Yankin da ya mallaki likita tara ƙarƙashi ne, a ce kuma bai da ambulance tashi ta kai ne. Da Allah dan wani ɗan Nijar, ka kama mini mu yaɗa saƙon ga saboda mu tausaya mu wannan al'umma, mu kai saƙon ga inda za a share musu kukansu, musamman ga ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi, da kuma gwamnan jihar Tawa Suleiman Ahmadu Musa, da kuma prefect ta département Keta, wato Lieutenant Hafsatu Numau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan wani 'yan Niger, yau ina ɗauke da koki na al'umma, musamman région Kintawa, département Keta, commune Ibo Haman, ke ɗauke wani secteur Gada Mata. Kuma secteur wani wanda yana da likitoci guda bakwai wurin shan magani. Akwai manya guda biyu tsakanin ta Gada Mata da ta Wadai. Amma duk girman wannan yankin bai da ambulance ta kai ne. Dole idan suna buƙata a kai musu marashi lafiya su ko Keta ko Tawa ko Buza ko Maradi, sai sun kira ambulance ta wajen in safari. In aka yi rashin sa'a wannan ambulance babu ta nan, to haka za a yi ta fafutuka a ɗo aza ga moto, abin sai turo kuwa. Mai girma minista na kiwon lafiya kullum Majar Garba Hakimi, mun ga jan ƙoƙarin da kuke akan talaka, musamman a jihar Agadez. Nan jiya kusa maka kun ba da motoci motoci guda uku. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun raba motuna na likitoci da ya wannan Yamaha guda tara. Allah ya saka muku da alkhairi. Gwamnan jihar Tawa, muna girmama ku, muna muku biyayya. Da Allah wannan koken ku dibe shi idan rahama, wannan al'umma ku tausaya mata, aka mata ɗauki. Eh, wannan al'umma ba su da ambulance, nan ne ambulance ce kawai matsalar su. Kuma yanki ne wanda yake ya tara al'umma tsakanin manoma da makiyaya da 'yan kasuwa da 'yan makaranta. Alhamdulillah, Allah ya albarkaci wannan yanki da al'umma. Suna da hakimai kai kusan ɗaya ɗaya kusan guda 60 da wani abu gare su. Don kenan abin da zamu ce, da Allah 'yan uwana 'yan Nijar, ku kama mana mu yada saƙon ga mu kai shi inda manyan mu, shugabannin mu, wanda insha Allah mun san idan suka ji wannan saƙon za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun share ma al'umma su kukan su. Wannan shi ita dai wannan baiwa Allah Hafsatu Nuru, wato sabuwar prefect ce ta département Keta, wato capitaine kuma ce ta gendarmerie. Muna roƙon Allah ya baki ikon yin adalci, saboda tana ɗaya daga cikin sabbin mukamai wanda Baba Tiani ya raba na wannan mako. Allah ya saka da alkhairi. Kenan muna roƙon Allah ya baki ikon yin adalci game da al'ummar département Keta. Kenan ku kuma al'ummar département Keta, ku yi ƙoƙari ku dinga kama masu shugabannin, su ma za su dinga kama muku. Wannan shine. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kama zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, la famille. Wannan samu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.